Sahabi ba. Allah kuma sai ya fifita wani gida, ya fifita su, wanda wannan duk yadda za ka yi ba za ka samu daraja irin na wannan gidan ba. Allah ya fifita su da maziya da daraja da ɗaukaka, haka Allah ya yi. Shi ne gidan shugaba alaihi salatu wassalam. Allah yana cewa inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatahira. Allah ya tsarkake wannan gidan. Allah ya zaɓi wasu daga cikin bayan Allah sai suka fito daga nan. Yar shugaba sai da Fatima alaihi salatu wassalam, sai ya zamo gidanta nan gidan a cikin wannan al'umma babu wani gida da za ka ambata da ya kai wannan gida daraja, gidan annabi. To wannan shugaba namu, jagora namu, Maulamu Shehu Tijjani, ta wannan gida ya fito. La shakka babu tantama, wato jika ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda Maulamu Shehu Tijjani saboda takawarsa, saboda tsantsininsa, a san da ya taso baya yadda a ce masa sharifi a dangana shi zuwa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama. Shehu baya yadda, sai da ya samu tabbacin haka tukunna, ya samu tabbacin hanka wa anta minal aulad lil hasanin tasib wa anta habibi warisi fil haqiqati. Dan haka jika ne na manzon Allah, jika ne na Muhammadu na Zakiya, wanda yake ɗaga Abdullahi al-Kamil, shi kuma Abdullahi al-Kamil ɗan Hassan al-Musanna, Hassan al-Musanna kuma ɗan Hassan al-Subhi, Sayyidina Hassan.